Maraba da zuwa Farin Jini TV, danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan ƙayataccen shiri naku na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Zahardin yana faɗa wa Daɗi cewar babu kuskure a cikin tarbiyyar da kai wa yaranka Daɗi. Ka ba su tarbiyya wadda ta dace, baka bar su kara zube ba. Ka sa ido akan addini da tarbiyyar su. Ni shaida ne akan hakan Daɗi. Akwai ina kuma suna nuna jakadu ne na mahaifinsu. Lamarin bai kai yadda ka zace shi ba. Daɗi ya kalle shi ya ce, za ka yi min wannan alfarmar da na nema Zahardin, ko ba za ka iya ba? Da sauri ya ce, zan yi maka Daɗi, wallahi zan yi maka. Daɗi ya ce, to na gode Zahardin, mu je gida, bana jin daɗin jikina ko kaɗan. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Mami na kicin a lokacin da suka shigo, Zahardin riƙe da Daɗi ya taimaka masa ya kwanta cikin doguwar kujera. Daidai lokacin da Mami ke fitowa ita da Shahida, wadda ta sako daga matattakalar bene. Mami ta ce, subhanallah, lafiya? Me ya samu Daɗi Zahardin? Zahardin wanda ya fi su shiga tashin hankali ya ce, cewa yayi baya jin daɗi na kawo shi gida. Mami duk ta rikice. Alhaji Aliko ya maida idanuwansa ya rufe. Mami ta soma ƙoƙarin kiran wayar Dr. Matthew da wayar hannunta. Ta yi sa'a bugu ɗaya ɗauka, ta gaya masa ya zo cikin gaggawa, Daɗi ba shi da lafiya. Zahardin bai bar gidan ba sai bayan tafiyar Dr. Matthew, wanda ya yi wa Alhajin gwaje-gwaje ya kuma yi masa allurar bacci. Ya ce da Mami da Hajiya kada su damu, idan ya farka daga barci insha Allahu zai warware, hawan jininsa ne kawai ya motsa. Ya roƙe su su daina gaya wa Alhajin dukkanin abin da zai tayar masa da hankali. Zahardin ya ɗauki laifin ya ɗora a kansa, da ya san abin da zai faru kenan da ko kusa ba zai zo ya ce zai bar shi ba, don haka barcinsa wannan daren kalilan ne. Da safe shine mutum na farko da ya danna masa ƙararrawa ƙarfe 8 na safe. Shahida ta buɗe suka gaisa, sannan ta bashi hanya ya wuce cikin falon. A lokacin Daɗin ko farkawa bai yi ba. Mami na gefe ta zuba masa ido ta rasa abin da ke mata daɗi. Bai farka ba sai ƙarfe 9 na safe. Mami ce ta taimaka masa yayi wanka ya yi alwala, ya gabatar da sallar asubahi wacce ta kubuce masa tare da jerar istighfari. Bayan yayi sallama, abin da ya fara ce da Mami shine ta ƙara gwada layin Imam ko za ta same shi. Cikin hanzari Mami take latsa wayar hannunta, kamar koyaushe kwamfuta na sanar da ita an daina amfani da wannan layin. Ta kira Zahardin, nan da nan ya ce da ita ai yana cikin gidan. Ta ce ya ƙaraso, Daɗi na kiransa. Hajiya Mama da Shahida duk tare suka shigo da Zahardin, ya durƙusa ya gurfana gaban Alhaji, shi kuma ya kama hannunsa ya riƙe ta mau ya ce, Zahardin, na san ban kyauta maka ba da na baka auren ɗiyata, alhali dukkaninku ba kwa so. Zahardin ya ce, ka daina cewa haka Daɗi, har abada jininka ya fi ƙarfin rashin so a gare ni. Marwa ƙanwa take a gare ni ko da ba ta so na. Ban taɓa tunanin akwai wata rana da za ta zo in ji bana ƙaunarta ba, ko da kuwa ita ba ta son nawa. Aure da jininka Daɗi yanzu na fara har ranar da zan daina numfashi. Daɗi ya yi murmushi ya ce, to na gode Zahardin, ina kuma shi wancan alkawarin da ka yi min? A nitse ya ce, wani alkawari ne Daɗi? Wallahi na manta. Ya ce, alkawarin da ka yi min jiya na alfarmar da na nema cewa ka yi aure na soyayya da duk yarinyar da kake so. Ya ce, na tuno Daɗi, amma ka yi min afuwa ba yanzu ba, sai lokacin da Allah ya nufa. Wato lokacin da na samu wadda zuciyar tawa ta kwanta da ita. In ka janye zancen nan Daɗi, zan fi yin farin ciki. Marwa za ta so ni, jikina na bani Daɗi, wata rana na zuwa da zuciyoyinmu za su haɗu cikin yardar wanda ya nufe mu da zama ƙarƙashin inuwar aure ba da jimawa ba insha Allahu Daɗi. Ban janye ba kuma ba zan janye ba, ya faɗi a hankali. Hawayen da suka cika idan Zahardin suka gangaro ya ce, na yi wannan alƙawarin Daɗi. Ya sake yin tari ya ce, sai alfarma ta biyu kuma ta ƙarshe. Gaban Zahardin ɗin banda faɗuwa babu abin da yake yi, cike da tsoron waɗannan alƙawarurruka masu nauyi da Alhaji Aliko ke sa shi yayi. Ya ce, wace irin alfarma ce kuma Daɗi? Ya ce, abin da baka so ne nake so ka yi min. Ka yi min alfarmar kulawa da iyalina da dukiyata bayan raina. Ina nufin Ɗan Ƙasa Holdings, Ɗan Ƙasa Investment da kuma Ɗan Ƙasa Electronics. Duk suna cikin amanarka. Ya kasa ƙarasawa saboda da tare da shakuwa suka taru suka sarƙe shi. Gaba ɗaya falon kuka suke yi idan ka cire Hajiya. Kada Zahardin ya ji labari, babu shakka kukan da yake yi a yau bai taɓa yin irinsa a rayuwa ba. Cikin karkarwar murya Hajiya Mama ta ce, Aliko, ka daina fidda rai da rayuwa saboda ciwo.
Ya dubi mahaifiyarsa yana murmushi, sannan ya ci gaba da tari da ya lafa masa ya ce, "Ban fidda rai da rayuwa ba Hajiya, na yarda da rayuwa da mutuwa duk na Allah ne. Wai hasashe nake ko da ta Allah za ta kasance a gare ni, na yafe wa Safa da Marwa, ku gaya musu na yafe musu duniya da lahira. Duk ranar da Allah ya juyo da Almustafa gida, ku roƙa min shi alfarmar ya yafe wa Safa ko ma menene ta yi masa, ko da Allah bai kaddara aure tsakaninsu ba, domin hakika ta yi nadama. Ku gaya masa na so na yi tattaki har inda yake na isar masa da wannan saƙon, amma Allah bai bani iko ba. Hajiya, dan Allah ki yafe min idan na taɓa yi miki ba daidai ba." Ta taso ta kama hannunsa. A lokacin da hawaye suka zuba a idanuwanta, ta ce, "Na yafe maka Aliyu, na yafe maka, na yafe maka duniya da lahira. Kai dan albarka ne, daidai da rana ɗaya baka taɓa ɓata min ba, ban taɓa aje kara ka tsallake ba. Allah ya yi maka albarka kuma Allah ya baka lafiya." Mami ta kunshe fuska cikin mayafi sai kuka take yi. Dan dai ita bata ga dalilin waɗannan maganganun masu kama da wasiya ba. Ciwo ai ba mutuwa ba ne. Dadi ya juya gare ta zai yi magana, shakuwar ta ƙara sarƙe shi. Da ƙyar ya samu ya ce, "To menene abun kukan? Ke ma ki yafe ni kin ji Zainabu, tunda na yi wa ‘yarki aure ba tare da san ranki ba. Ki yarda da ni, gata na yi mata, ba ko waɗanne mutane ne irin Zahardin ba, kuma ba ko waɗanne mutane ne ke da irin nagartarsa ba. Haka zalika ba ko waɗanne mutane ne a wannan zamani ke da irin kyakkyawar zuciyarsa da amanarsa ba." Shakuwar ta ƙara sarƙe shi, da sauri mami ke kiran wayar Dr. Matthew. Hajiya mama ta miƙe ta fita don ta samu ruwa ta yi masa tofi. Ko kafin ta dawo shakuwar ta ci ƙarfinsa, har gudu ake tsakanin mami, Zahardin da Shahida don a kawo wa daɗi ruwa. Ko kamun su dawo rai bakon duniya ya yi halinsa. Babu wanda bai zo da ruwan ba a cikinsu, kuma daidai isowar Dr. Matthew, mami ta isa gare shi ta tallafo shi don ta bashi ruwan ba tare da ta fahimci abin da ya faru ba. Dr. Matthew ya karɓi ruwan daga hannunta, ya sa hannu ya rufe masa ƙwayar idanuwansa, ya kwantar da shi a ƙasa. A lokacin ne duk suka gane abin da ya faru. Ganin Dr. Matthew ya ja zanin gado ya rufe shi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da Zahardin ke faɗa kenan, yana kuka sosai, yana zaune a ƙasa kamar wani ƙaramin yaro. Yayin da Dr. Matthew ke ba su haƙuri, amma dukkaninsu kuka suke yi babu ji babu gani. Allah ka ji kan mazan jiya. Abin da Shahida ke faɗi kenan a zuciyarta, tana share nata hawayen da haɓar zaninta. Ɗaruruwan jama'a ne suka halarci jana'izar tsohon gwamna, waɗanda suka haɗa da 'yan siyasa, 'yan boko, talakawa da al'ummar garin Kaduna baki ɗayanta. Sai dai wanda bai samu jin sanarwa a kafafen yada labarai ba, kamar Safa da Marwa waɗanda ba sa sauraron rediyo ko kuma talabijin. Ita Marwa wayar ta babu caji domin kwanan su biyu kenan ba su da wutar nefa. Gashi masu gidan babu wanda ya damu da wata wutar nefa, duk sun kunna fitilar kwai, duk da cewa akwai inji cike tab da man fetur. Ita kaɗai a cikin duhu don bakar zuciya. Ta fi ƙarfin ta ce da Nura ya tayar mata da inji ko Rabi'a ta sayo mata kendar. Hakanan take kwance cikin bargo a lallausan gadonta da yake tana hutun sallah. Hakanan take fama da faduwar gaba akai-akai da rashin jin daɗin zuciyarta. Tana tuna irin abubuwan da take yi a cikin gidan nan wanda ba halinta ba ne, ba na iyayenta ba, ba wani ne ya koya mata ba. Shaiɗan ne yake koya mata launi-launi da nau'i-nau'i na rashin mutunci don a kore ta. Amma bayan Allah nan kamar ba su san tana yi ba. Shin idan mami ake yi wa abin da take yi wa uwar Zahardin da ƙannansa, yaya za ta ji a zuciyarta? Ko Rabia ta yi fushi ta daina dosar flat ɗinta, idan ta ji ta kunna ƙira'a sai ta shigo ta zauna ko da ba za ta kula ta ba. Saboda ita dai ba ta da waya, ba ta da rediyo, kuma tana son ƙira'ar da Marwa ke sanyawa. Kasancewar ƙira'ar Warshi yake bi ba Hafsu ba. Malaman su na Islamiyya sun sha gaya musu ƙira'ar Warshu ita ce ƙira'ar 'yan aljanna. Rabia Hafiza ce, tana da haddar izifi 40 a kanta. Don haka duk inda ma abocin sauraron Alƙur'ani yake, Rabia abin so da girmamawa ne a gare ta. Sai ta ce a ranta ita wannan dai rashin mutuncin nata a fatar baki yake ba a zuciyarta ba. Gata da sallah, goshinta ya nuna, kafafunta sun nuna, kuma kusan kullum ta shigo sallah take yi ko girki mai shegen kamshi irin na Turawa. Wani abin dariya ma, in Rabia na zaune ko bata kula ta ba, idan ta gama dafa-dafanta da gashe-gashenta sai ta zubo ta ajiye mata ta shige ɗakinta. Wani lokacin ta ci kaɗan, in bakinta ya ƙi karɓa ta bar mata abinta, idan nama ne sai ta niƙa shi. Har bakin Rabi'a ya kasa tantance ko menene, don haka ita wannan cakuɗe-cakuɗen da ganyayyakin kayan lambun da na gwangwani da Marwa ke ci ta ajiye mata a gabanta ba ta iya cin su, sai ta ɗauka ta mayar mata cikin firij ɗinta.
Idan kuma ta ga dama sai ta sa waƙar Indiya, na ma Rabi'a na so. To haka a can ɗakin ɗaliban medicine na asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello, Safa ɗan ƙasa tana kwance da littattafai a gabanta, amma ta kammala abubuwan da ke gabanta. Wata irin kasala ce ta sauka a zuciyarta, sannan gabanta ya yanke ya faɗi. Ta kai hannu ta dafe ƙirjinta, hankalinta ta jiyayo gida. A lokacin ƙarfe 4 ne na yamma, ta aje biro ta miƙe a sanyaye, ta juya ta dubi Jamila wadda ke sharar bacci a gadonta, ta bar mata ɗan not a saitin kanta inda take sanar da ita ta tafi Kaduna. Gudu kawai take shararawa akan titin da zai sada ta da garin Kaduna daga Zaria. Allah ne kawai ya kawo ta lafiya, amma ba nutsuwar tuƙi ba. Cincirin da mutanen da ta gani falalayin su wanda ya tabbatar mata lallai wani abu ya faru. Ga canopies an saka tun daga farkon layinsu har zuwa ƙarshen sa. Ko gurin da za ta yi fakin babu, haka ta ajiye motar ta a farkon layin ta ƙaraso da kafafunta, domin daga baya da daɗi ya huce ya maida mata da motar. Cikar al'ummar da ke cikin gidansu ya sanya ba za ta iya gane ko su wane ne ba. Haka ta riƙa cilla kafa idanuwanta a rufe ba tare da ta damu da kallon da jama'a ke binta da shi ba, ko ta inda take cilla kafar tata. A babban falon ta cimma Shahida ta ci kukanta har ta gode wa Allah. Mami da Hajiya Mama na daga cikin ɗaki cikin jama'a, ta kukkutsa ta shiga ta faɗa jikin kakarta ta fara kukan ita ma, tana tambayar abin da ya faru. Hajiya Mama ta ce, ki yi haƙuri Safa, Allah ya ba mu Alhaji kuma ya karɓe shi. Iyakar abin da ta ji kenan, sai farfadowa ta yi ta ganta kwance a cinyar Mami tana kuka ita ma. Gudu sosai Zahardin ke yi akan hanyar Zaria domin ya ɗauko Marwa ta halarci makokin mahaifinta. Zai iya kwatanta mutuwar Alhaji Aliko da mutuwar mahaifinsa a zuciyarsa. Har zuwa wannan lokacin hawayensa ba su bar ambaliya ba. Karfe 4 na yamma a Zaria ta yi mishi. Yadda ya shigo Inna ta tabbatar ba lafiya ba, bai taba ganin Zahardin yana kuka ba tun tasowarsa. Ta ambaci inna lillahi a zuciyarta, shi kuma ya zauna a gefenta yana zubar da hawaye. Inna ta soma nasiha tun ma bata ji makasudi ba, tana cewa dukkan abin da ya faru ga bawa muƙaddari ne daga Allah, kuma Allah yana sane da shi. Sai ake so bawa ya karɓi wannan kaddara hannu bibiyu, ya gode wa ni'imomin Ubangiji a gare shi, amma ba ya yi ta kuka ba. Zahardin ya ɗaga jajayen idanuwansa yana kallon Inna. Nitsatsiyar dattijuwa mai kyautatawa 'ya'yanta tare da yin dukkan wani ƙoƙari don ta faranta musu. A cikin halin baƙin ciki ko tashin hankali ya ce, dole in yi kuka Inna, domin ya cike min wani gurbi a rayuwata na uba mahaifi. Ya yi min ƙaunar da bayan iyayena babu wanda ya yi min shi. A yau Allah ya karɓi ransa a kan idona, dole ne in yi kukar gushewarsa a doron ƙasa Inna. Sannan ya haɗa ni da wani al'amari mai nauyi, kula da dukiyar marayunsa, gashi ina auren ‘yarsa, ba don haka ba da ba zan damu ba wallahi. A daidai lokacin da nake ƙoƙarin janye jikina daga cikin dukiyarsa, sai ya ɗora mani nauyinta gaba ɗaya ɗungurungum. Inna, yaya zan yi? Nauyin mai girma ne, tunanina da ƙarfin zuciyata sun kasa ɗauka. Inna ta sa bakin zaninta ta share hawayenta domin ta fahimci abin da Zahardin ke kokawa. Ta ce, bar na shirya mu tafi, je ka taho da ita ta samu makokin mahaifinta, tunda har ka yi alkawari to ka daure ka cika, ka yi komai da zuciya ɗaya, ka daina la'akari da abin da mutane za su ce a kanka, domin shi ɗan adam ba a iya masa, amma idan sun ce a raba gado shi kenan. Sai ka kula da na 'ya'yansa kaɗai, idan kuma ma sun fi son dukiyarsa a hannunsu babu alkawarin da zai ce dole sai ka riƙe, tunda haƙƙinsu ne ba naka ba. Ransa ya ɗan samu nutsuwa daga kalaman Inna, ya miƙe ya nufi ɓangarensa, ya sa makulli ya buɗe ƙofar glass wadda za ta sada shi da falon, ya sa kai ɗauke da sallama a bakinsa. A nan falo ya ganta kwance akan doguwar kujerar hutawa tana bacci sadidan. Lokaci na farko kenan da ya samu damar kare mata kallo. Sanye take da riga da wando na Pakistan ruwan ganye, kanta babu ɗan kwali. Ta ɗaure gashinta da koren riban mai girma. Fara ce sal doguwa, don ta fi Safa tsayi kaɗan. Ga dogon hanci da ƙaramin baki, ba ta da yawan sumar kai kamar Safa, sai dai ba ta a layin marasa gashi. Hasken fatar ta natural ne, babu alamun shafe-shafe. Ya ji wani tausayinta ya tsirga masa. Sannan wani sabon al'amari ya soma samun muhalli daga can ƙarƙashin zuciyarsa. Maimakon ya tashe ta, sai ya samu kansa da zama a gaban kujerar da take kwance. Ya daɗe yana kallon ta yana jin wani irin sanyi a zuciyarsa. Domin akalla ko babu Alhaji Aliko, a yau ya yi farin ciki da karɓar auren ɗiyarsa. Ji yayi kamar ya sunkuya ya sumbaci siririyar fatar bakinta. Yana kuma tattara kalaman da zai gaya mata ta shirya su tafi Kaduna yanzu nan ba tare da hankalinta ya tashi ba. Tun da jiya ya tafi, kuma a ka'ida idan ya tafi sai ƙarshen sati yake dawowa. Domin ko babu komai yana tare da jininsa da za ta dinga tuna masa da shi, yana yi masa addu'a, wadda ƙila wata rana za ta haifa masa jikan Aliko.
Ya sa masa suna Aliko, ya ɗora shi akan kujerar ofishin Aliko, kuma ya gaya masa ko wane ne Aliko. Ko yaushe wannan ranar za ta zo, ya tambayi kansa. Allah shi ya fi kowa sani, ya baiwa kansa amsa. Ya yi ta maza in ji mata, ya kama tafin hannunta, ta yi saurin buɗe idanuwanta, ta ga Zahardin ne a zaune a gabanta, har da kama hannunta, mutumin da ko kyakkyawan kallo bai taɓa yi mata ba. Ta riga da ta fassara shi da mutum mai girman kai. Dama ai an ce gwano baya jin warin jikinsa. Rana ta farko tun zuwan ta gidan da ya yi mata murmushi ya ce, "Sorry, kina barci na tashe ki, ki tashi mu wuce Kaduna yanzu." Kallon rashin fahimta ta yi masa. Bai bari sun sake haɗa ido ba, ya wuce ɗakinsa. Tana so ta tambaye shi ba a si ko da cikin tsiwa ne, babu fuska. Ta miƙe ta yi ɗakinta don ta canza kaya. A ranta tana faɗin Allah ya sa gajiyaye da aurenta zai mayarwa da iyayenta ita. Tana gidan gaba na motar, inna na baya. Tunda suka ɗauko hanyar Kaduna, bayan gaida inna da ta yi bata ce ofan ba. Ta lura daga shi har innan ba su da walwala don ba sa cewa komai. Ita inna carbin hannunta take ja, shi kuma gaba ɗaya ya tattara hankalinsa akan tuƙin da yake yi. Faɗuwar gabanta ne ya ƙara tsananta, ta samu kanta da satar kallonsa a lokaci-lokaci, ko za ta iya karanto dalilin tafiyar tasu babu gaira babu dalili. Kallon da a da ba ta taɓa yi masa ba. Gayan ya haɗu ƙarshe ya iya shiga sosai. Idaniya ba sa gajiyawa da kallonsa har ga maza 'yan uwansa, ba mata kaɗai ba. Ga yawan sumar jiki da ta kai, ga wani kwantaccen saje da ya ajiye a gefen fuskarsa, wanda ya haɗe ya zagaye da gashin bakinsa. Bai da hasken fata sai hasken boko. Ɗan gayan gaske ne mai kwarjini na ban mamaki, sai dai ba taɓa ganinsa cikin rashin walwala da rashin kuzari irin wannan ba. Idanuwansa a rikide sun koma brown daga farare sal. Ta ci gaba da satar kallonsa, ya sauya kaset daga waƙar Larabawa zuwa addu'ar tahajjud ɗin Sudais. Ji take yi kamar ta ɗora kanta a kafaɗin mijinta, ta ji dalilin damuwar da yake ciki, ta kuma roƙe shi gafarar babban ragwancinta na shirme da rashin hankali irin na yaran goye. Inda Halima ta rungume shi ta shaƙi wannan tattausan ƙamshin turaren nasa, mai ƙoƙarin janye numfashinta a kullum. Yayi lahi, haka ta furta a hankali tare da kai hannu ta dafe ƙirjinta saboda ƙarfin bugunsa da ya ƙaru. Me ke damuna ne akan Zahardin a yau? Juyawar nan da za ta yi sai idanuwansu cikin na juna, yayi maza ya ɗaure fuska, ita kuma duk kunya ta kama ta. Tunda ya kama ta tana masa kallon ƙurilla kamar bata taɓa ganinsa ba. Kallon da baya jin ko Safa da ya ce yana so ita ma tana so ba taɓa yi masa irinsa ba, saboda ba ta da ƙetare kallon musulunci. Amma sai ta yi saurin ɗauke kanta ta mayar tagar damanta, ƙirjinta ya ci gaba da bugawa, cunkushe da al'amura masu ɗimbin yawa. Ko da suka isa bakin gate ɗin layin su, ta hango cincirin da mutane a ƙofar gidansu, ba ƙaramin kaɗuwa hantar cikinta ta yi ba. Ta dubi Zahardin da sauri, nan ta ga idanuwansa sun cicciko da ƙwalla, yana dubanta kamar ya riƙe ta ya lallashe ta. In zai iya gaya mata da bakinsa, za ta fi fahimta fiye da ta ji al'amarin daga tsakarka. A sukwan ta buɗe murfin motar ta fita da gudu, ta doshi gate ɗin gidansu ba tare da ta bi ta kansa ba. Babu abin da ta kawo a cikin ranta sai Hajiya Mama ce Allah ya yi wa rasuwa. Sai dai kuma da Hajiya Maman ta fara cin karo. A lokacin da ta sanyo kai babban falon mami saura kaɗan su yi karo. Ai Safa na ganin ta ta taho da gudu ta rungume ta, ta saki wani irin kuka mai gigitarwa. Cikin kukan da kakkarwar jiki ta ce, "Mun zama marayu Marwa, yau babu daɗi, ya tafi, ya tafi ya bar mu, ba zai ƙara dawowa ba Marwa." Sai kawai ita ma ta rushe da kukan da bata taɓa yi a rayuwarta ba. Nan komai ya dawo da kowa na gidan sabo, sun tabbatar maraici ya same su mai ɗaci da wuyar mantawa. Dadi uba ne da babu kamar sa. Ya tsaya tsayin daka wajen inganta rayuwarsu ta kowace hanya. Don haka mance ciwon rashinsa a zuciyoyinsu ko barin kewarsa wani abu ne da ba za su taɓa iyawa ba. Duk wani wanda yake da alaka da su ya zo musu ta'aziyya, kama daga 'yan uwansu na Yola, malamai da abokan karatunsu. Ranar sadakar bakwai an yi addu'o'i na musamman, an yi sadaka, kowa ya kama gabansa, sai waɗanda abin ya shafa. Idan ka ga Safa da Marwa a wannan lokacin, gaba ɗaya sun yi sanyi, kamar idan ka sanya musu ɗan yatsa a baka ba za su ciza ba. A ranar da daddare, baffan Alhaji Aliko, wato Baffa Sufiyan da Hajiya Mami, wuni suka yi neman layin Imam amma ba su samu ba. Mami ta yi kuka har ta gode wa Allah saboda rashin samun Imam a yau. Baffa Sufiyan ya kira su family meeting wanda ya buƙaci Zahardin ma ya halarta, tunda shi ma yanzu ya zama ahalin gidan kuma babban yaya ne a gare su tunda babu Imam ɗin. Maganar gado ce ake yi, kowa ya faɗi ra'ayinsa na yadda yake son rabon gadon ya kasance. Baffa ya shiru yana sauraron kowa. Safa da Marwa sun ce ba sa buƙatar komai na gadon mahaifinsu, sun bar wa Mami. Hajiya Mama kuma ta ce ta bar wa Imam da Shahida kasanta.
Mami ta ce, "Ai haka Hajiya, su ma ai suna da gado wanda har yau ba a taɓa komai a cikinsa ba. Wanda ya bunƙasa ya hayayyafa a bankunan Turai saboda daɗewar da aka yi ba a taɓa shi ba." Ta ce, "To ni me zan yi da kuɗi, gida ko mota, Zainabu? Shekaru nawa suka rage min na bi bayan Zubair da Aliko a duniyar bayan shekaru 80?" Sai da suka gama, Babba Sufiyan ya yi murmushi ya ce, "Duk na ji ra'ayoyinku, shi gado wani muhimmin abu ne wanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da kansa ya raba shi a cikin Alƙur'ani saboda muhimmancinsa. Don haka dole za a raba a baiwa kowa nasa kasan, idan ya so sai kowa ya yi yadda yake so da shi. In ma za ku bari Zahardin ya ci gaba da juya muku kamar yadda marigayi ya ce, ko za ku sayar ku sayi hannun jari ko ku yi gararin gabanku. Don haka za mu raba gado, kowa ya yi yadda ya so da nasa kasan." Dukkaninsu suka gamsu da bayanin Bafa, don haka washe gari aka raba gado kamar yadda Musulunci ya tsara. Hajiya Mama ta zaɓi yin sadakatar jariya da nata, wato gina masallaci, kai tallafi ga gidan marayu da nakasassu, tare da gina makarantar Islamiyya. To haka Mami ta zaɓi yin sadaka da sayan hannun jari. Yayin da a take Safa da Marwa suka bi umarnin mahaifinsu suka damƙa wa Zahardin nasu takardun akan sun amince ya ci gaba da juya musu, kuma ya ci gaba da ɗaukar albashinsa da Daɗi ke bashi a ciki. Sannan sun amince ya zama yayansu na jini har zuwa ranar da Allah zai juyo da hankalin ya Imam gida. Karfe 4 na yammaci Zahardin ya shigo cikin gidan, lokacin Safa da Marwa na ɗaki suna ƙara kokawa junansu. Safa na ba ta labarin yadda Imam ya sake ta, wanda ta san har da bakin cikin wannan al'amari ya yi sanadiyar ajalin Daɗi da halin da take ciki a yanzu na nadama da dana sani. Uwa uba soyayya mara algus da ta kanannaɗe zuciyarta a lokacin da Imam ɗin ya tafi ya barta, koko ta ce damar ta riga ta kubuce mata, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Tunda ko yana nan ɗin ma me zai kuma shiga tsakaninsu? Ai sai ido, sai gaisuwa ta Musulunci idan ya kai zuciya nesa. Ta yi wa ‘yar uwarta nasiha sosai, ta ce ta gode wa Allah ta kuma gode wa Daɗi, ta kama mijin da Allah ya bata. Tun bata zo tana irin nadamar da take yi a yanzu ba. Ta taushe ta da cewa duniya ba komai bace, tamkar matafiyi ne akan tafarki. Daɗi kaɗai ya ishe ki misali, ko in ce Ubangiji ya ɗauke abinsa ne don mu hankalta, mu gane gatan da yake cewa ya yi mana, mun ki yarda da gangan saboda ƙuruciya da son zuciya. Ta ce, "Ki duba ki ga menene Allah bai bawa Daɗi a duniya ba, wace irin shahara ce Daɗi bai yi a Najeriya ba, a yau yana ina? Ya tafi ya bar sa inda ya same su. Ya tafi inda abin da ka shuka shine kaɗai jaranka, shi zaka girba. Bai tafi da gidajen ba, bai tafi da motocinsa ba, bai tafi Birtaniya ba. Ƙarƙashin ƙasa can ya tafi cikin yadin likafani daidai da na kowa, babu AC, babu katifa, sauran al'amarin tsakaninsa ne da Ubangijinsa. To haka kowa fa. Kina ƙin Zahardin ne kawai based on hierarchy of social class. Na ƙasansa a wurinki shi ba ɗan wani ba ne, ba kowa ba ne, face wani matashi mai tarin ilimi mai neman na kansa a ƙarƙashin mahaifinki ta hanyar gajiyar iliminsa. Dan dai bana ce kwaɗayi kike ba na wani wanda ya fi shi abin duniyar, amma ba dan yayi lacking anything a rayuwa ba. Marwa, me kike so a namiji? Saboda Allah, me kike so da Zahardin wanda baya da shi? To bari in gaya miki gaskiya, idan baki gode wa rahamar Allah da zaɓinsa ba, za ki gode wa azabarsa a ranar da baki da sauran wata dama da za ki gyara kuskurenki kamar yadda na yi. Kukan kurciya jawabi ne, mai hankali kaɗai ke ganewa. Marwa ta share hawayen idanuwanta, jikinta ya yi sanyi sosai, wani irin sanyi ne ya ratsa jikinta wanda bata taɓa ji a rayuwarta ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba. Biyo mu a shiri na gaba. Biyo mu a.